Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Kano ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya tsala ga matasan nan 'yan TikTok da ke yin wanka a kan titi ko bacci a tsakiyar hanya domin samun followers. Hausawa kan ce barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, wata uwa da 'yarta sun lashe lambar gudu ta ƙasa. Wata dattijuwa ta maka tsohon sirikinta a gaban kotu inda ta yi ƙararsa ta ce ya ci zarafinta, kwaji yadda ta kaya. Za ku ji yadda wani mutum da ke zaune a ƙasar Algeria ya gargaɗi matasan ƙasar nan da ke shirin shiga ƙasar. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce gudarwa ikon Allah guzurintar da shi. Gungun matasa maza da mata da ke tserewa daga ƙasar nan zuwa ƙasashen Algeria da Libya, wasu kuma su tsallaka zuwa Turai, kullum ƙaruwa yake. Biyo bayan halin matsi da talauci da fatara da ƙasar nan ta shiga, ga kuma uwa uba matsalar ƙarancin abinci. Domin ko a makon da ya gabata ma, kusan mutane 30 ne suka mutu a wani turmutsutsu a wasu cocina a Abuja da kuma Anambra domin karɓar abincin sadakar Kirsimeti. Amma 'yan magana kan ce mutum baya gane yana cikin ni'ima sai ya bar ta, nan zai gane ashe yana cikin alkhairi. Yanzu haka wani bawan Allah ɗan asalin Najeriya mazaunin ƙasar Algeria mai suna Mustapha Musa ya aiko mana da wasu hotuna na yadda matasan ƙasar nan ke shan matuƙar wahala yayin da wasu ke rasa rayukansu da lafiyarsu kafin su kai ga ƙasashen. Ga ma ƙarin bayanin da yi mana.
To Algeria nan dai yanzu tsakani da Allah duk wanda yake da ɗan uwa ko ɗa wanda zai sako shi daga Najeriya ko Nijar itaho, to ƙasar nan tana cikin haɗari wallahi. Wallahi al'azimu yanzu sun rufe iyakarsu da Libya, sun rufe iyakarsu da Nijar, sun rufe iyakarsu da Mali. Duk wanda ya taho sai dai ya ajiye shi bakin iyaka. Sannan kuma buzayen da suke cikin nan ƙasar da muke tare da su, su za su ɗauke ka a cikin haɗari. A tafiyar kamar kilomita 200 da kai da wani abu, ana cikin haɗari kafin a shiga iyaka. To su kuma suna nan suna yawo da helikoptoci daga safiya ƙarfe 5 na asuba har zuwa 6 na yamma. Suna yawo da helikopta, haka ga yana yawo duk inda ya hangi mota harbe ta zai. Idan missile, idan na saman ya sa'a ya sami ya sunansa taya, to in bai samu ba shi na mai jirgin zai harbe motar ne kawai gaba ɗaya ta tuntsire. Wallahi la'azima akwai mutane da yawa ga su nan ga majinyata wanda aka kawo a cikin asibiti suna nan a zube. Wallahi la'azimu idan kun sa ma a cikin wannan midiya ko kuma a cikin ya sunanta gidan labarai, wanda ya ji in ya ƙaryata ni abun ba haka ba ne, ice abun ba haka ba ne. Kuma wallahi yanzu duk wanda ya taho ba ya shigowa cikin ƙasar. In duk ba fasfo ba ko me ka ɗauko ba za ka wuce ba. A wanda suna son ma so suke su fita su bar ƙasar, wallahi ta ƙi yiwuwa. Ni ma ina ɗaya daga ciki, dan yanzu na fi wata 2 ina jiran a buɗe boda kan fitan tsallako Nijar in taho gida Najeriya, babu hali.
Dama dai tun a baya, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar lura da safarar bil'adama ta ƙasa, wato NAPTIP, ya gargaɗi al'umma kan su zauna a ƙasashensu. Can ɗin da suke kwaɗayin zuwa wahala ce kawai. Hausawa dai kan ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. A nan kuwa wani ɗan kasuwar hatsi ne ta Dawanau ya koka kan cewa wani alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke garin Dawakin Tofa ya kafe kai da fata sai ya yi wata shari'a da aka yi hukunci shekaru 9 da suka gabata. Tun da fari dai wani mutum mai suna Gambo Mai Gari ne ya yi ƙararsa bayan sun yi harkar riɗi har kuma ta kai su ga kotu. Ya samu nasara aka ba shi riɗinsa ya je ya yi tasarrufi da abinsa. Amma ga mamakinsa sai gashi wancan mutum Gambo Mai Gari ya sake yin ƙararsa a kotun dai, har ma kuma sai da ya je gidan gyaran hali. Sannan kuma alƙalin ya umarce shi ya dawo da riɗin da aka gama maganarsa a baya. Ga dai yadda mai ƙorafin ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
12 ga watan 11 2015 aka yi hukunci akan wani matsala da ni da wani mutum ana ce mai Gamba Mai Gari. To kuma yanzu katsam sai aka kawo mun sammace za mu zauna kotu ranar 7 ga watan 10 2024, shekara 9 kenan da suka wuce. To muka je kotu, alkali ya tambaye ni kayan da wannan alkalin, Alkali Sagiru Adamu Geran, ya yi hukunci ya baka. Su aka bani umarni ka kawo, ba shari'a zan yi ba, umarni aka bani ka kawo riɗi bahu 272. Shi alkali ya ce shi umarni aka bashi.
To da yake korafin nasa ya je gaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ƙarƙashin jagorancin Comrade AA Haruna Ayagi, sun ce za su bibiyi batun har zuwa gaban kwamitin da ke kula da kotuna.
Gabar da mu muke so mu ga cewa mun tura wa shi kwamiti mai kula da irin kotuna na jihar Kano da ita Chief Judge ta naɗa domin ya duba ya gani, shine na yadda shi mai korafi aka kalle shi kamar inda ya ce cewa an baya wa alkali ya ce umarni aka bashi ya dawo da riɗi har 200 da wani abu. To kuma tunanina na cewa shi wannan abu da kotu ta ce, ni a nawa yanayin ƙaramin sanin, ba a ba kotu umarni. Shi kansa alkali da yake cikin kotu baya sanin me zai aiwatar sai shari'a ta tafi ƙarshen ta zai gano ina aka dosa.
Muzammil Ado Fage shine mai magana da yawun kotunan shari'ar Musulunci na jihar Kano, ya ce kamata ya yi mutumin ya shigar da ƙorafinsa a rubuce.
Gaskiya ba daidai ba ne a shari'a, wanda in dai an yi shari'a an gama an yi kes, to abin da ya kyauta shine mutum ya je ya shigar da appeal, amma ka koma kotun da suke darajar su ɗaya ko bata kai daraja ba, duk da ban san kotun da ta yi ba, afa ce ko shari'a ko ce, to amma in dai an yi kes an gama har an yi hukunci, kuma ka koma dan wata kotun ka je ka shigar da wata ƙara sabuwa, to ba daidai ba ne. Ya kamata shi wannan wanda aka yi ƙarar ya fitar da magana cewa ya gaya wa kotun cewa an fa yi shari'a a guri kaza, in ya kama ma ya tabbatar musu da cewa an yi shari'a dan ya zo ya kawo kwafin shari'a ko lambar kes ɗin da aka yi na baya.
To wannan kenan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta sanya kafar wando ɗaya tsala ga wasu matasan TikTok da suke yin shimfiɗa ko wanka a kan titi domin wai su samu followers. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce za su fara farautar matasan, kuma idan sun kama su za su yi wa matasan gwajin ƙwayoyi. Ga ƙarin bayanin da PPRO ya mana.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya riga ya ba duka dakarun jami'an 'yan sandan da suke aiki a wannan jiha wato umarnin duk wanda aka ga ya tare titi da sunan yana bidiyo da zai sa a kafafen sadarwa na zamani a kamo shi. To ba ma iya 'yan sanda ba, jama'ar gari an sanar da su duk wanda ya zo ya tare muku titi ku ƙoƙari ku sana a police station da ke kusa. Daga alamun waɗanda muke gani mun tsaya mun karanci waɗannan bidiyos da suke yi kamar suna yi nema da niyya don su uzura mutane, kuma kana kallon su za ga alamun akwai alamun ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Saboda haka kun ga duk wanda ya zo hannun binciken da yawa ba zai iya ba bincike ne iya ka zo ka tare titi ba, sai mun tabbatar duk wani bincike da ya kamata doka a ce mun maka mun ga me dalili za mu binciko shi.
Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Su kuwa al'ummar unguwar 'yan mata gabas da ke yankin Bacirawa su ne suka yi dafifi a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Lemo tare da bayyana roƙonsu ga gwamnatin Kano da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano saboda wani abu da suka ce ya shige musu duhu. Mutanen sun bayyana cewar suna cikin zaman ɗarɗar sakamakon yadda wasu suka addabe su da yawan haura musu gidaje, suna satar musu kayayyaki, wani lokacin ma har da baburansu. Kwatsam sai suka yi nasarar kama waɗanda ake zargin da wannan aika-aika, har ma aka gabatar da su a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mashari'a Umar Sunusi ɗan Baba. Kuma an gurfanar da Abba Shata da Halifa Billo da Badamasi Alejo da Abdul Babanta da Baban Hajiya Koki da Uma Sunusi Muhammad Atta da ke ƙaramar hukumar Ungoggo da Sale Rogo, kuma ana tuhumar su ne da laifukan haɗin baki domin aikata laifi da sata da kuma sayan kayan sata, ciki kuwa har da waɗanda ake zargi da sayan babura. Bayan karanto musu sun amsa laifukan nasu. Daga ƙarshe ne kuma kotun ta yankewa waɗanda aka same su da laifukan haɗin baki da sata ɗaurin shekara ɗaiɗai, shi kuma wanda aka samu da sayan kayan sata shekara 1.5. Kotun kuma ta ce duk wanda bai gamsu ba yana da damar ɗaukaka ƙara daga nan zuwa wata ɗaya, amma daga bisani sai suke zargin wasu 'yan siyasa ne suke neman fitar da shi wanda ake zargi da siyan kayan satar, wato babura, shine suke roƙon gwamnatin Kano da ta duba lamarin. Har ma suka ce sakamakon kama mutanen unguwar ta yi lafiya.
Kamar yadda suka yi wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani.
Kowanne an kafa shaidu da komai, sun tabbatar da cewa sun aikata wannan laifi. An musu hukunci, sai ga labari na cewa wasu masu ido da kwalli daga sama suna ta ƙoƙarin ya za a yi su fitar da shi wannan rasiba. Damuwarmu dai wannan takardar da aka kawo, domin wa'innan mutanen idan aka ce yau wa'innan mutanen sun fita, domin fa muna cikin tashin hankali. Domin tun da aka kama su har yanzu babu wani maganar sata ko wani abu a yankin unguwarmu.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai labarin wata dattijuwa da ta maka tsohon sirikinta a gaban kotun shari'ar Musulunci, inda ta yi ƙararsa ta ce ya ci zarafinta bayan da suka rabu da 'yarta saboda ɗansa kawai ya zo wajenta. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Matar mai suna Asabe Abubakar ta garzaya ofishin 'yan sanda na Jakara, inda ta yi ƙarar sirikin nata, wato Ali Ahmad, ta ce yana cin zarafinta ta hanyar zaginta. Bayan kammala binciken 'yan sandan, 'yan sandan suka tura su kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, bisa ƙunshi tuhumar cin mutunci. Mai gabatar da ƙara Jilani Keɓe shine ya karanto masa, ko bayan karantowar ya musanta. Kotu kuma ta tambayi mai ƙara ko tana da ƙarin bayani, ta ce akwai. Ta ce asali sirikinta ne yana auren 'yarta, daga bisani suka rabu, kuma akwai yara tsakaninsu. Sai ɗaya daga cikin yaran ya zo wajenta, shi kuma yana ganin sa ya kama dukan yaron, yana cewa da shi ya hana shi zuwa wajen nata, ya kuma kama yaron ya tafi da shi. Ita kuma sai ta yi masa magana, nan take ake zargin ya kama zaginta har yana yunƙurin dukanta. Kotun ta ƙara wayarsa, nan take ya ƙara musantawa, ya ce ba haka ba ne. Kotu dai ta sanya shi a hannun beli, inda zai kira limamin wani masallaci da ke unguwarsu ya tsaya masa. Kotu kuma ta umarci jami'inta Usman Jibrin Bakafin Dala da rubuta takardar kiran shaidu. Kasancewar matar ta ce shaidun da take da su sun ce ba su zo kotu ba, suna jin tsoro. Kotu kuma ta sanya ranar 16 ga watan 1 na shekara ta 2025 domin sake gabatar da shi.
To a gaida Baka Noma. A nan kuwa wasu 'yan ta'adda ne suka ƙwace wa mutane kayan abincin bikin Kirsimeti a can garin Kaduna. Wakiliyarmu Ummul Khairu Rabi'u Yusuf tana da ci gaban labarin.
Wasu 'yan bindiga sun tare da ƙwace kayayyakin abinci da na sha da wani mutum ya sayo a kan babur a garin Gidan Abe da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna da nufin bikin Kirsimeti. Rahotanni sun tabbatar da cewar lamarin ya auku ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5:23 na yammaci. A cewar shaidun gani da ido, mutumin ya tafi sayo buhun shinkafa da sauran kayan abinci domin bikin Kirsimeti a garin Katari, wanda a lokacin da yake dawowa ne hanyarsa ta zuwa gida sai wasu 'yan bindiga a kan babura suka tare shi suka ƙwace.
Ai dama 'yan magana sun ce yunwa fa bata da hankali. To har yanzu muna batun Kirsimetin, inda a wannan karan hukumar Hisba ta jihar Kano ce ta shawarci al'ummar musulmi kan su iya kansu yayin da za a fara bukukuwan Kirsimeti. Mataimakiyar babbar kwamandar Hisba ɓangaren mata Dr. Khadija Sagir ce ta yi wannan jan hankali yayin da muke jajiberan Kirsimetin.
Iyayen yara, musamman mata, su yi amfani da wannan lokaci da 'ya'yansu suke zaman hutu wajen koyar da su wasu abubuwa ta hanyar hikima da dabaru. Misali, idan 'ya'ya mata ne wanda suke sun balaga sun girma, a shagaltar da su yanzu an yi hutun makaranta da koyar da su abubuwan da suke na girke-girke da kuma abin da yake na gyaran jiki wanda ake so su koya, ko da sun girma an musu aure za su amfana da shi. Kuma amfanin sa yara 'yan mata a busy zai rage musu yawan shagaltuwa da danne-dannen waya da kuma zama da yanayin tunane-tunane da shirya afkar wanda suke marasa fa'ida.
Dr. Khadija Sagir kenan, mataimakiyar babbar kwamandar Hisba ɓangaren mata. Hausawa kan ce barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Wata uwa da 'yarta sun lashe lambar gudu ta ƙasa duka su biyu. Azima Sani Haruna tana da ci gaban labarin.
Wata dattijuwa da 'yarta mai shekaru 17 sun lashe gasar tseren ya da ƙanin wani a bikin raya al'adun al'ummar kudancin jihar Kaduna. Dattijuwa Elizabeth Nuhu Bawa ce ta zama gwarzuwa a yayin da 'yarta Grace ta zo ta biyu a gasar.
'Yan tsere da dama ne suka kwashi kashinsu a hannun dattijuwar Elizabeth da 'yarta Grace a gasar da aka fafata a filin wasa na garin Kafanchan. Grace mai shekaru 17 ta ce ta so a ce ta doke mahaifiyarta domin ta zo ta ɗaya, amma mahaifiyarta ta fi ta kuzari. Amma duk da haka ta ce tana fatan nan gaba za ta ba da mamaki.
To a gaida Azima. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, ƙungiyar tsafin ɗaliban makarantar Ƙofar Na'isa aji na 1989, wato Ƙofar Na'isa Old Pupils Association, na gayyatar ilahirin 'ya'yanta zuwa taron shekara-shekara karo na huɗu, wanda za ta gudanar a ranar Alhamis 26 ga watan da muke ciki, da misalin ƙarfe 2 na rana, a ɗakin taro na Ƙofar Na'isa Arabic Secondary School. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka karɓi takardar wani bawan Allah daga asibitin Murtala wanda za a yi wa aiki akan kuɗi naira 65,000, kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani yaro ƙanƙani da asibitin yara na Isiyaka Rabi'u da ke titin gidan zu suka buƙaci naira 35,000 domin a siya masa wasu magunguna, kuma iyayensa suka ce su ma ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango wanda muke masa barka da dawowa. Sai abokanan aiki Yusuf Ali Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma har ma da Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.